Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannunku da sake saduwa da mu a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Gidauniyar bada ilimi kyauta ta Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ta kammala biyan kuɗin ɗalibai 2,055 daga jihar Zamfara da ke karatu a manyan makarantu 19 da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Sakataren yaɗa labarai na kwamitin, Alhaji Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga, ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai a Gusau, babban birnin jihar.
Kuɗaɗe da aka biya, an biya su ga makarantu na gwamnatin tarayya, wato universities da ke wannan yanki namu na Northwest, da kuma universities wanda jihohi suka kirkira masu zaman jihohi su ma a wannan yanki na Zamfara ta Northwest region na Najeriya. Dukkaninsu a yanzu da nake magana da ku, an biya ma ɗalibi 704,000 kuɗaɗensu na karatu na wannan shekara ta farko wanda mai girma abin Sanata Abdulaziz Yari ya yi alkawari. Kuma alhamdulillahi, ba nan kawai ya tsaya ba, mai girma sanata ya sake biya ma ɗalibai guda 50 a makarantar Al-Istiqama University Sumaila a Kano State, kuma ya ɗauki yara 200 domin wannan university ta Northwest Region, a Northwest University da ke Sokoto, ita ma an ɗauki ɗalibai 200, su ma an biya musu kuɗaɗensu.
Ya ƙara da cewa ya zuwa yanzu gidauniyar ta kashe kuɗi kimanin naira miliyan 216 wajen yin rajista da kuma biyan kuɗin karatu ga ɗalibai a makarantun gwamnati da masu zaman kansu. Haka ma an haɗa da alawus alawus na 15,000 kowane wata ga kowane ɗalibi.
An ce muku mun biya naira miliyan 216 duka ga ɗaliban gaba ɗaya. Bai ƙunshi waɗannan makarantu guda biyu ba, su kuɗaɗen su ma daban aka biya su. Mai girma sanata kai tsaye ya tura ma makarantun kuɗaɗen su, wato ɗalibi 200 na Northwest, sannan da ɗalibi 101 na Green Garden College. Kowane watan Allah zai ba duk wani ɗalibi wanda aka ɗauka a cikin wannan hidima kuɗi naira 15,000 domin ya ci abinci. Kuma su ne kawai kuɗin da ba mu biya ba yanzu. Su tuition fee da registration fee an gama biya.
Gwamnatin jihar Katsina ta ce gwamnan jihar Umar Dikko Radda na cikin ƙoshin lafiya bayan hatsarin mota da ya samu. Lamarin ya faru ne a lokacin da gwamnan ke kan hanyarsa ta zuwa Daura, inda wata mota ƙirar Golf ta kauce hanyarta kuma ta faɗawa motar da gwamnan ke ciki. Wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Ibrahim Kaula Muhammad ya fitar ta ce gwamnan bai samu wasu mummunan raunuka ba. Ɗan tsohon shugaban gwamnatin sojin Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Muhammad Babangida, ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa ya ƙi amincewa da muƙamin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa shi. An dai ta yaɗa wata takarda wadda a ciki ake cewa Muhammad ya ce baya son naɗin da aka masa na shugabantar kwamitin gudanarwa na Bankin Noma na ƙasar nan. A jawabinsa na ƙaryata batun, Muhammad ya ce, "Ban ajiye muƙamin da aka naɗa ni ba, takardar da ake yaɗawa ta boge ce kuma aikin masu neman tayar da ƙayar zaune tsaye ne." To masu kallon mu, duka-duka a ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na Standard Voice. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lahiya.